A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum ya uwana musulmi. Dan uwana musulmi, ka san cewa kai bawan Allah ne, kuma ka san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma bawan Allah ne, abduhu wa rasuluhu, kuma ana taƙdimin ɗin bauta akan manzanci. Shin akan bauta da zama bawa da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai bambanci? Da Allah ya ɗauki Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bawansa, me ya ce mashi? Saurara ka ji.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To ɗan uwana, da a ce ka iya larabci, da ba shakka za ka fi fahimtar wannan ma'anar wannan aya a kan kai ma malamin kanka ne. To amma in na maka fassarar ta ba za ka fahimce ta ba kamar yadda ya kamata ka fahimce ta akan asalin ma'anarta. To wannan gargaɗi ne Allah subhanahu wata'ala ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba shakka wannan gargaɗi yana nan a cikin sura ta Isra, cewa mutane ba za su so shi ba, su yarda da shi, su riƙa hulɗa da shi. Mutane guda nawa? Mutane masu ilimi, amma kuma sun take iliminsu, suna Yahudawa, da kuma Nasara jahilai waɗanda ba su damu ba su tashi su nemi ilimi da kansu, kamar yadda Annabi Isa alaihi salam ya ce sai kun tashi kun nemi ilimi a kan mutanen Annabi Musa alaihi salam, sai kun fi su. Lalle ne gargaɗin ya zo a kan kada ka bar iliminka ka ce za ka yi koyi da tauhidin milla abinda Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka a kai. Sai ka ba su amsa, ba shakka ilimin Allah, shari'a Allah ita ce shari'a. Me Allah ya ce maka akan shari'a kai a wannan zamani namu? To wane ne ta bata ahwa'uhum, a dan lokacin da kace za ka bi son ransu, becin gaskiya ta zo maka akan ilimi ba akan zato ba, wake da ilimi? Abinda Allah subhanahu wata'ala ya koya maka, ya maka alkawari, kuma ya cika alkawarinsa ce zai baka littafi kuma zai aiko maka da manzo. To malaka minallahi min waliyin, wannan manzon Allah fa ake magargadi, ba ka da daga baicin Allah subhanahu wata'ala wanda yake waliyinka ne, kuma baka da wanda zai sa ka a cikin nasara. Baka da waliyi, baka da wanda zai baka nasara. To wannan shine gargaɗin da Allah subhanahu wata'ala ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ɗan uwana, kai kuma fa wannan gargaɗi Allah subhanahu wata'ala ya maka, shin yana daidai da gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yana ƙasan shi? To wannan shine nake so ɗan uwana musulmi ka gane, kuma ka yi ƙoƙari ka ba kanka ansa. To sai kuma gargaɗi kuma na biyu.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
To, kasan ita ta magana ce wadda ake ma wani, wala in ataita. Haka wannan magana kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake. Utul kitaba kuma idan ka bi waɗannan mutanen masu ilimi amma suka take iliminsu da kuma jahilai waɗanda suka ƙi tashi su nemi ilimi, to duk abin da ka kawo masu a duniyan nan akan tauhidi na kauniya, akan uluhiyya ta kauniya, bi kulli ayatin, wato duk abin da za ka ɗauko masu cewa ba shakka ba su da ikon yin wani abu, su halittattu ne, ba za su bi abin da na ce ba na abika a yi koyi da kai. Kai kuma ba za ka bi abin da ke cikinsu ba na ayyuka face na yarda da waɗannan ayyukan. Wato ba za ka bi Attaura ba, shari'arsu, sai in na ce ka bi wannan shari'a, ko kuma dama ai Bani Isra'ila su ne suke laifi sai a kawo shari'a. To waɗansu shari'o'in nasu ne kamar tsarki, kamar yadda ake da farko kallon Baitul Muqaddis. To duk ka gani kenan haka Allah subhanahu wataala yake nihi. Su ma kansu tsakanin junansu ba su bin juna. Kaga kenan, wato abin da nake nufi, idan da za ka ce masu ranar Juma'a gobe, kai ‘yan uwana musulmi fa, rana yanzu ta karkata ta yi yamma, inuwa ta karkata ta yi gabas. To amma inuwa idan ta karkata ta yi gabas, to ai sallar azahar ake yi. Idan kuma inuwa tana yamma, rana na gabas, ai ana nafiloli ne, kuma tana cikin kuma lokacin sallar Juma'a, wallahi ba za su yadda ba. Su kuma wa ma ba'dhum bi tabi'in qiblata ba'dhin. Ka gani kenan kuna sallar Juma'a a lokaci guda, kuma ka san na yi bidiyo cewa sallar Juma'an nan lokaci guda muka yi ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ina hannun daman shi, take da kana shi na hagu, ka je da wuri ba. Lokaci fa guda fa aka yi ta akan limancin Mika'ilu, kiran sallar Jibril, huɗuba dai Israfil. Lokaci guda muka yi ta, wallahi ba za su yadda ba. To wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ka ce za ka tsaya ka yi ibada tare da su, min ba'di ma ja'aka minal ilmi, ba shakka ka sani cewa rana na fitowa daga gabas ta yi yamma, haka ba wata na fitowa daga gabas ta yi yamma. Kuma ka san da tafiyar rana ake auna lokutan sallah. Kuma da wata ne ake auna lokutan sallah na dare. To idan wannan ilimi ya zo maka, kuma ka ce ba za ka bi ilimin nan ba akan kauniya, to innaka idan lamina zalimi. A wannan lokacin ka zama azzalimi. To ‘yan uwana musulmi, gashi abubuwa guda biyu. Na dai kai ka zama azzalimi don saboda ka canza abin da aka gaya maka, ka ƙi bin Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda ai tauhidi kauni Allah ake bi. To mu kuma sai kuma aka ce kuma malaka min Allah min waliyin wala nasir. To mu kuma fa malana min Allah min waliyin wala nasir, sai a ce kuna cikin wannan wulakancin da kuke ma kanku na ba ku bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan abin nan shika-shikan musulunci ta farko, ta biyu ko kuma ta farko mai muhimmanci, wanda duk aikinka wanda kake so yayi kyau da duk abin da kake so a duniya, sai ka tashi ka tsaye da wannan sallar baka yin ta, wai ka ce wai kuma wai za ka nemi sauƙi. ‘Yan uwana musulmi, wai me ya same ku?
To wallahi kun fi ƙarfin kowa. Kuna da hujja wajen Allah subhanahu wata'ala, ba zai muku azaba ba ranar tashin kiyama. Ba shakka na yarda da wannan abu. Kuna da hujja wajen Allah subhanahu wata'ala, ba zai muku azaba ba ranar tashin kiyama. To mu fa wanda ba mu da hujja a wurinsa, to wallahi ba za mu biye muku ba. Kuma na rantse muku da Allah, wallahi wannan farkon wahala ne kuka gani. Za ku ga wata, amma kuna cikin kabari. Amma 'ya'yanku da jikokinku sai sun ga gaskiya. Wallahi babu, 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 babu wahala. Yanzu ta zuwa tana nan. Kuma duk wanda ya ce bai yin sallah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akan koyinsa, to ba shakka wannan babu wani wanda ya fi shi kutsawa a cikin jahannama, kuma na can ƙarƙashin jahannama, ba ma a sama inda yake ba. Allah, assalamu alaikum.